Sanyi amma tana haɗiye mutunci da zafi, aka ce wace ce?
Ta tambaye kai mun gaya maka ko mecece?
Eh, ka bani ansa ba?
A'a, ban san ta ba.
Tana da sanyi amma tana haɗiye mutunci da zafi, aka ce APC ce.
Au, APC ce aka sa mata wannan sunan
Aka suka gaya mata sabon suna ne.
To ai kaga ya zan san wannan suna ne. Ai kai ma da ka sanya ina ka samo shi, Malam Kabiru?
Yan Najeriya ke faɗi a yanzu.
A'a, yan Najeriya dole ka. Ai APC ba sunan ta biyu ba ne, Kabiru. APC sunan ta ɗaya ne, APC.
Alhaji Garba, mutum ya sayi tumatir ya tura Legas ya fara lissafin riba tun ba a ce gashi ba an saida.
To ai da kuɗin jiya a hannunsa, je ya je ya sai ya ci riba, yau sai ya ji tsoro. Idan ka zo kasuwa ba kana ci riba a kasuwa kake komawa ba, Kabiru?
Ba ka da labarin sai a rubuto maka wasiƙa a farar takarda a ce kayanka bai biya bashin ko mota ba?
Ana tafiya ma a dawo da mutum ya mutu, ana yin haka ba. Ai kaga mafi girman asara ma a cewa ne ya tafi kai tumatir ya mutu ko?
Alhaji Garba, in tambaye ka.
Ina jin ka, Kabiru.
Idan kaga kura na kuka kusa da bishiyar kuka.
To.
Kuma ita kaɗai, wanda taimako ya kamata a bata?
To da me asalin kukan? Kaga ai ka san asalin kukan ma, to ta ina zaka fara rarrashin kura ka bata kanka?
Eh.
Eh, kanka zaka bata ko Kabiru?
Na'am.
To mu je Kano.
Baba Ganduje.
Manya.
Jiya da ya ɗauki sanda ta da ƙura.
Manya.
Ya ce duk wanda ya zagi Sanata Barau ko ya nuna baya son sa, to gaskiyar magana baya tare da shi, ko waye kuma ko ɗan waye kuma ko me ya tara.
Manya. Ai ni Allah ne ya ka rana ta cika. Ai ka san yau kwana 3 kai man tambaya.
Gaskiya kam.
Eh, kace da ni wai me yasa Baba Ganduje ba zai fito ya gaya duniya Barau wane ne ba? Na ce maka to so nawa zai faɗa, ni ba ɗan aikensa ba ne, Kabiru. Ka san mun yi wannan da kai aiko?
Ɗan Kundalo da ɗan Kutungayya an ce jiya ba su iya bacci ba sai da amlodipine, maganin hawan jinin zamani.
Allah sarki ɗan Kutun Gayya, Allah ka bai ɗan Kutun Gayya lafiya. To ai ka gani ba a je ko ina ba baba ya wanki.
Ai aka turo min sako aka ce wajen Allah mai sa baba wannan al'amari.
Eh, ai saboda kai yayi, saboda yawan tambayar da kake yi cewa ya faɗi matsayinsa. To yanzu da ai ya faɗa, uban kowa ya ji.
To ina matsayin ƙungiyar 'yan taware kenan yanzu?
Ai ba wani ɗan taware sai dai ɗan gardamamme. Sai dai gardama ya gardama bayan banza. Ai abin da yake faruwa, Kabiru, babba babba ne. In ka ga muna yin abu babba ne iya dame.
Jiya dai ɗan Gundalo da ɗan Kutungayya sarƙa mai rikicin gangan bacci sai da ya ƙaura cewa idanunsu bayan da suka jiyo Baba Ganduje Kadimul Islam wal Muslimina ya tuge bishiyar tugu, inda ya ce duk wanda ya zagi mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ko ya buɗi baki zika ya ce baya ƙaunarsa. Baba Ganduje ya ce ko kaɗan su ma dai ba sa tare da shi. Abin da Garba Kore ya zo cikin armashi da nishaɗi yana cewa ina masu takamar sun aje naira a siyasar Kano, yanzu dai gashi an gansa a rana a wannan tsari. Ko da yake dai Garba ya fara da jawabin tsaro wanda aka yi gani da SA Malam Nuhu Ribadu haɗi da 'yan majalisar Amurka kan yadda za a inganta tsaro.
To muna ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma Malam Nuhu Ribadu da yadda ya karɓi bakin mu na 'yan majalisu daga ƙasar Amurka, yadda suka zo aka tattauna akan matsalar tsaro da kawo ci gaban alaƙa da zumunci da dangantaka mai kyau wajen gyara wannan ƙasa tamu mai albarka. Muna ƙara godiya. Ka san abu ne gashi nan yana ta zagayawa, kuma muna jin mutane suna ta addu'o'i, mutanen kirki suna ta addu'a a kai. To mun gode wa shi mai girma Malam Nuhu Ribadu a yadda yi ƙoƙari gyara wannan dangantaka, kuma dangantaka take ƙara kyau.
Amma Alhaji Garba, menene abin a ɗaga a nuna a wannan rana?
Ai kullum ta Allah hanyoyin da za mu zauna lafiya mu so muke nema ko ta ina ne.
Amma kar ka manta, Alhaji Garba, idan hauka ya zama ruwan dare, hankalin mutum sai zama bako a gari.
Allah ka raba mu da hauka ruwan dare, Allah ka raba mu da shi. Eh, a wani gun ne haka abin ya zama. To ka gani wannan ai labari ka zo da shi ko?
Na baba, na baba, duniya almara.
Mu abin farin ciki a nan ƙasa ce muke shirin mu kama yaƙi, wasu suke ganin ma yaƙi za mu yi da mu da.
Kai dai kawai ina al'amarin nan ta yara a baku ruwan maɗaci ku kuskura da na menene ake cewa kun ji tsoro.
Haka ne, tsoro ko babbar sutura ce, dan tsoro kariya ne, tsoro garkuwa ne.
Kuna so a baku dama ku ci gaba da dukan uku uku akan dukiyar ƙasa kawai, magana kenan.
Allah sarki, to mun gode, mun gode. Na baya ma haka aka ta zargin su da ba mu muka soma ba, in dai zaman gari ne ba mu kadai muka yi gwargwargo ya karye ko.
To amma lokacin da kake magana jinjira ga wannan ganawa da aka yi, a nan cewa aka yi matsalar tsaro ta fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugaba Tinubu, in ji tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Kwankwaso.
Allah sarki, ya tausaya Tinubu, wahalhalun ya gano da yawa.
Ha ba na baba, ha ba na baba, yana faɗin ba za ku iya ɗin ba.
To kai fa ka ce ya ce ko? Ai ka gani a guri na ba zan ce ƙarya yake.
Ba.
Ya ce matsalar tsaro ta fi ƙarfin gwamnatin Najeriya nan.
To ai kaga shi mai idan hange ne, ya hango abin da ya hango. Wato kuma wani sa'in in kai in yi magana, ni dai sai sa mun wasu wasi da nazari. Ka san dalili?
A'a.
Abubuwa da yawa suna faruwa. Kaga dai gwamnatin baya ta yi ta sauka, ba ta yi maganin tsaro ba. Gwamnatin Obasanjo, Kwankwaso yana gwamna, ta yi ta sauka, ba ta yi maganin tsaro ba. Kana ji?
Amma Alhaji Garba, al'amarin ya fi kamari a cikin gwamnatin ku ta APC a yi.
Na ɗauka da i faɗa kai ma ji kai, ni ma ba sai ka bannin faɗa a ji ni ba. Sannan kuma ga mutane nan tsofaffin gwamnoni da suka sace kayan ƙasa, duk Tinubu bai je ya sa an kamo su an karɓe abin da yake hannunsa ba. Duk wannan gazawa ce. To amma shi abin da Kwankwaso ya faɗa abu ne na babba girma ne, abubuwa da yawa ga su nan. In mutum abin da ya hango babba ya hango, yaro ko ya hau dabino ba zai hango shi ba.
Alhaji Garba, ka yadda cewa alkawarin APC ya zama ruwan sama, ba duka gona ke samu ba.
Ai ba na APC ne kawai ba, Allah ma da yake bai kowa sai ya bai wani da yawa, sai ya bai wani kaɗan. Kaga APC me ya laifinta a nan? Idan har Allah da ya halicci bayansa, Kabiru, kafi wani, wani ya fi ka, na fi wani, wani ya fi ni, to me za a tambaye APC irin wannan tambayar da kai?
Alhaji Garba, in tambaye ka wata 'yar kalma.
Tambaye ni yar kalmar nan, Kabiru.
Tana da sanyi amma tana haɗiye mutunci da zafi, aka ce wace ce?
Ta tambaye kai mun gaya maka ko mece ce?
Eh, ka bani ansa ba?
A'a, ban san ta ba.
Tana da sanyi amma tana haɗiye mutunci da zafi, aka ce APC ce.
Au, APC ce aka sa mata wannan sunan
Aka suka gaya mata sabon suna ne.
To ai kaga ya zan san wannan suna ne. Kai ma da ka sanya ina ka samo shi, Malam Kabiru?
Yan Najeriya ke faɗi a yanzu.
A'a, yan Najeriya dole ka. Ai APC ba sunan ta biyu ba ne, Kabiru. APC sunan ta ɗaya ne, APC.
Ai dalilin da yasa ne wannan labarin, na ji kalaman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa nan Tawiyi.
To nan tawu yayi magana.
Ya ce da gagarumin nasara APC za ta turmushe jam'iyyar adawa ta yi nasara.
Insha Allahu, insha Allahu.
Wato akwai abin da kuka taka, Alhaji Garba.
Allah muka dogara da shi, kuma da tarin masoya ga sunan zuku-zuku, gwamnoni suna ta shigowa.
Alhaji Garba, mutum ya sai tumatir ya tura Legas ya fara lissafin riba tun ba a ce gashi ba an saida.
To ai da kuɗin jiya a hannunsa, je ya je ya sai ya ci riba, yau sai ya ji tsoro. Idan ka zo kasuwa ba kana ci riba a kasuwa kake komawa ba, Kabiru?
Ba ka da labarin sai a rubuto maka wasiƙa a farar takarda a ce kayanka bai biya bashin ko mota ba?
Ana tafiya ma a dawo da mutum ya mutu, ana yin haka ba. Ai kaga mafi girman asara ma a cewa ne ya tafi kai tumatir ya mutu ko?
Alhaji Garba, in tambaye ka.
Ina jin ka, Kabiru.
Dan kaga kura na kuka kusa da bishiyar kuka.
To.
Kuma ita kadai, wanda taimako ya kamata a bata?
To da me asalin kukan? Kaga ai ka san asalin kukan ma, to ta ina zaka fara rarrashin kura ka bata kanka?
Eh.
Eh, kanka zaka bata ko Kabiru?
Na'am.
Shugaban jam'iyyar PDP fa a jiya jiya nan wani ya dawo APC yana wata magana.
Wato batu da na Honorable Sagir Ciroma, shugaban PDP na karamar hukumar Ƙauran Namoda, ya fice daga jam'iyyar zuwa APC.
To wannan kaga nasara ce mu a gurinmu. Irin wannan demokuraɗiyya da ake mu a gurin mu girma da arziki ce. Idan dai ana buɗe ƙofa a shigo jam'iyyar nan kuma mu karɓi mutum, shi yana na gode, muna mu ne da godiya. Mu muna mun gode, ina shi ne da godiya ko?
Alhaji Garba, na tausaya mai.
To shi ne ya shigo?
Ai cewa aka yi rayuwa ba ta koyar da kowa sau biyu akan abu ɗaya.
To.
Kaga dole a tausaya mai.
Allah sarki, abin tausayi. Abin abin tausayi ne.
Domin an ce tsarin da ba shi da tushe iska ce ke tafi da shi baki ɗaya.
Kabiru, duk mai rai abin tausayi ne, a tausaya masa. Wannan tausayin da yadda ake wa masu rai shi ma a yi masa, mu ma a tausaya mana, Kabiru.
Baya jin kalaman da 'yan Najeriya ke cewa ɗan siyasa da kai biyu kwara kunama da shi?
A yan Najeriya ne suke faɗa gogore, kai ɗan jarida ne kake faɗa?
'Yan Najeriya suka ce ɗan siyasa mai kai biyu kwara kunama da shi.
To in ya ba da abin sa a daina karɓa man haka ne. Akwai wani kai ɗan siyasa kyauta a Najeriya?
A cewa aka yi ɗan siyasa da kai biyu.
A'a, ka saurara mana, ba ka faɗi naka ba?
Eh.
Duk Najeriya ga ya mun ɗan kasuwa da ya kai ɗan siyasa kyauta. Ga ya mun malamin.
To ana ta cewa APC ta gama yawo, yana alfahari ya ɗaga hannu ya koma APC, Alhaji Garba.
Wannan yayi wa kansa gata. Jam'iyyar da za a yi kenan a Najeriya APC. Yanzu ba kace da ni Kwankwaso ya ce tsaro ya fi ƙarfin Tinubu. Ai abin tambaya da ka bari ni da na fara tambaya, da sai ya gaya mana wane zai iya. Ai kaga ita duniyar nan idan mutum ya zo ya ce baka iya ba, sai ka tambaye shi. Shi in ya iya ya zo yi, ko kuma bai iya ba ya gaya mana wane zai iya.
To amma Alhaji Garba, wanda ya saba shan shayi da bashi, ka san cewa zai yi kuka ranar da aka rufe wancan shago?
Eh, ba ma shayi kawai ba. Gidan da ake baka bashi, in mai gidan ya mutu da kai za a yi kuka, Kabiru.
To baya tsammanin cewa kalmomi da furcin 'yan Najeriya ba daɗi akan wannan jam'iyya ta ku?
A'a, shi inda yake jin nasa daban, mu inda muke jin namu daban. Biki ne na ake yi fa guda biyu, da bikin gidan makiya da bikin gidan masoya.
To amma me yasa mai taurin kai yake fara kuka kafin ya fara tunani?
To me ma ka kukan mai taurin bai da taurin kan kenan, mai taurin kai ma yana kuka ne, Kabiru?
Eh.
Shi mai taurin kai in ya shahara ai sai dai kaga yana gumi. Wa zai kuka? Ina jin baka san mai taurin kan ba kenan.
To ina kallon mu aje wannan makalli kalaman matar shugaban kasa Remi Tinubu.
To Remi baiwa Allah.
Ta ce nan da shekara ta 2026 Najeriya za ta ringa ba wasu ƙasashen rancen kuɗaɗe.
Remu, Remu babar Kanawa, mai Remu babar 'yan Najeriya.
Wannan mun shirya irin al'amarin na rogo sarkin kuri ba a nuna ba an tsaga ƙasa.
Eh, Remu mai yawan empowerment.
Ka ji Najeriya kullum kuna hanyar cin bashi, za ku fara bada bashi.
Remu mai kyauta da biliyan biliyan. Kaga ai kalma ta ko a matsayinta na uwar ƙasa, kaga kai kana ɓata lokacinka. In manya suka yi magana, mu da muka yara in muka ji sai mu godiya. Gun godiya mu yi, gun Allah ya kiyaye gaba mu yi.
Alhaji Garba, za a rubuta mun bismillah ba kisira a ƙasa sannan karanta ta?
Ai da ainihin bismillah ma ba ta da wasali. Ko baka san daga ba wasalin ya zo ba, Malam Sheikh Kabiru? Kaga ka malaman nan ka dinga rabar su akai akai zaka san komai.
Ai an ce kun haddace ba da karatun zuƙu wanda ko a cikin sallah sai an masa gyara.
A zuƙo ma karatu ne dan ana shiga aljanna da shi domin Qur'ani aka karanta. Mu ai abin da muka yarda da shi duk ibada ba ma raina ta dan ba mu san wacce za ta kai mu aljanna ba. Abin da muka yarda, shugabanni idan an gano gyaran su mu yarda. Duk abin da aka ce Tinubu ba zai iya ba, in ba zai iya ba sai ce to Allah ya taimake shi ya iya. Abin da aka ce wani a gari kaza ya gaza, ai ba abin kunya bane wani ya gaza wani ya cika.
Sai aka waye gari ko jiya da labarin cewa gwamnatin Najeriya ta kai ɗauki domin daƙile juyin mulki.
To ai uwa ce ta Afirka ai.
Amma kuma Atiku ai ya sabuwar magana.
Eh, dan ma wancan kujera an ajiye ta.
Ya ce abin takaici ne yadda shugabannin siyasa ke kitsa juyin mulki da zarar sun hango ɗan takarar adawa zai nasara, in ji Atiku Abubakar, ɗan takarar da ake shirin zai kada ku.
To me ya kawo karaya tun ba a je damban ba? Ibari mana ba zare ne a hannunsa ba, mu ma mun sa namu? Ai za a buga. Ai mai kalangu ba zai daina ba kuma fili ba za a fasa taruwa ba. Da nasa ne da namu, in mun kada shi ai mar ihu, in ya kada mu ai mana ihu. Ai duniya ce.
Ya kaga Alhaji Garba, ADC an kada APC, na san ba za ka yi azumi ba.
Saboda bai bazan da yanzu garin mu Kano ni na ci zaɓe?
Ai an ce kana da mugun olsa.
Allah sarki, Allah ka warkar da ni kafin mu faɗi. Allah, jama'a ku taya na addu'a, Allah ka bani lafiya kan mu faɗi zaɓe. To waye mai yi ne?
Na baba, na baba, duniya almara.
Kabiru, wanda ka ganya tsaye fa dole sai ya zauna komai daɗewa.
To a nan kuma cewa aka yi shugaban Najeriya Tinubu ba zai ajiye Matawalle ministan tsaro ya ɗauki tsohon sanata Marafa ba, in ji mai magana da shugaban ƙasa wato Daniel Bwala.
Wato ni inda fadar shugaban ƙasa take burge ni kenan. Idan ka gama rashin kunyarka da hasadarka akan ɗanta sai ta baka martani mai tsafta. Kaga shi wannan bawan Allah ya fita daga jam'iyyar nan.
Amma fa na tausaya muku dan ya ce sai muku asarar ƙuri'a miliyan 1.
Yanzu ai an gano dalilin fitarsa, Matawalle ne kawai baya ƙauna. Baka ƙaunar mutum ɗaya a cikin jam'iyya ka fita ba sai ka karata da hasadarka ba? To ai ga shi nan tun yana magana ana ƙyale shi, gashi na fadar shugaban ƙasa ta fara nuna ma ɗan yatsa tana cewa
Wato ba za a ɗauki sanda a ɗauki ɗanku ba ku dai.
To a kan me in dai ɗa na gari ne muna zaune da shi yana biyayya, dan me za mu bari ana fasa mar kai? Kowa ya karata da hasadarsa ta tsiya. Iyayen
To da yake kana magana hasada, mu aje batun Zamfara mu dawo Kano.
To mu je Kano.
Baba Ganduje.
Manya.
Jiya da ya ɗauki sanda ta da ƙura.
Manya.
Ya ce duk wanda ya zagi Sanata Barau ko ya nuna baya son sa, to gaskiyar magana baya tare da shi, ko waye kuma ko ɗan waye kuma ko me ya tara.
Manya. Ai ni Allah ne ya ka rana ta cika. Ai ka san yau kwana 3 kai man tambaya.
Gaskiya kam.
Eh, kace da ni wai me yasa Baba Ganduje ba zai fito ya gaya duniya Barau wane ne ba? Na ce maka to so nawa zai faɗa, ni ba ɗan aikensa bane, Kabiru. Ka san mun yi wannan da kai aiko?
Ɗan kundalo da ɗan kutungayya an ce jiya ba su iya bacci ba sai da amina da fin maganin hawan jinin zamani.
Allah sarki ɗan kutun gayya, Allah ka bai ɗan kutun gayya lafiya. To ai ka gani ba a je ko ina ba baba ya wanke ni.
Ai aka turo min sako aka ce wajen Allah mai sa baba wannan al'amari.
Eh, ai saboda kai yayi, saboda yawan tambayar da kake yi cewa ya faɗi matsayinsa. To yanzu da ai ya faɗa, uban kowa ya ji.
To ina matsayin ƙungiyar 'yan taware kenan yanzu?
Ai ba wani ɗan taware sai dai ɗan gardamamme. Sai dai gardama waye gardama bayan banza. Ai abin da yake faruwa, Kabiru, babba babba ne. In ka ga muna yin abu babba ne iya da mai. Tun da muka faro siyasar mu muna jin magana babba. Shi yasa kuma yara suke ganin girman mu.
Anya ba sai na ɗan sa wannan magana ta baba ba?
Ka sa ta al'umma su ƙara shaidawa.
Da farko, shi distinguished senator shi ne mataimakin shugaban majalisar dattijai ta Najeriya. Shi ne kuma Na biyar a mukami a Najeriya. Wannan mukami namu ne na jihar Kano gabaki ɗaya, kuma muna ta masa addu'a Allah ya ci gaba da taya shi riƙon wannan mukami. Duk wani wanda ya zage shi ko ya nuna baya son sa, to in ga muku gaskiya, ba tare muke da shi.
Ai ni ina son in jigar da
Jiya dai ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka.
Ƙurin kus in za ka
Masu jin sun tara kuɗi sun fi ƙarfin biɗa alfarma, an maganin su.
Yanzu kaga duk wanda ya zagi Barau sai mu bai Ganduje haƙuri.
Gaskiya.
Eh, tunda ya faɗa ya ce kowa ya zagi Barau da shi yake.
Allah sarki.
Sannu Baba Ganduje.
To da me za a rufe na baba?
Godiya za mu yi wa Allah, Kabiru. To ai ranar godiya ce, mu ce alhamdulillah, Allah rana ta cika. Ko Barau bai gwamna ba, mu burin mu ya cika, Kabiru.
Wato jiya dai ya nuna matsayin sanata a Kano.
Eh, bare kuma muna sa rai Allah zai bai Barau gwamna. Allah ka bai Barau gwamnan Kano.
A shi Tubadaki ya turo saƙo.
To ya ce mai shi?
Ya ce kai a matsayinka na ɗan gidan Baba Ganduje a gaya maka suna godiya.
Ai ni ma godiya nake a matsayinsa na ɗan gidan Barau. Kaga yanzu kaga wannan taku taku ne, ai dama hagun da dama ko, Kabiru?
Gaskiya ne, ba ni in baka shine tanka.
To kurin kus ma ga wannan ya raina baba, mu ko mu raina shi. Eh, ka gaya ba magana, mu ko mu rantsa ido mu gaya maka, gari ne kowa da ubansa.
Kayan na baba ba za a yi kara da kawai da sanin ya kamata ba.
Duk wanda ya raina mana tsoho sai mu raina nasa, ba ruwan mu da zai.